A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan sako ne takaitacce da kuma tsokaci da jan hankali zuwa ga dan uwana Malam Jamilu Waziru Bauchi, wanda nake fatan wannan tsokaci ya kasance mai amfani gare shi, mai amfani gare ni, mai amfani ga sauran ƴan uwana ɗaliban ilimi waɗanda za su saurari waɗannan jawabai nawa. Mun sani cewa himma maɗaukakiya da kuma san alkhairi zuwa ga mutane sifa ce a bar yabawa ga ɗalibin ilimi. Ana son ɗalibin ilimi ya kasance mai himma maɗaukakiya kuma mai son ya gaya za a yi alkhairi na ilimi ya sadu zuwa ga al'umma. Sai dai tare da haka, ilimi da ilimantarwa, karatu da karantarwa, mun sani cewa yana gudana ne a bisa wani irin manhaji na tsari. Wannan tasa zaka ga hatta ma'abotan ilimi a cikinsa ba wai kafaɗinsu guda ɗaya bane. Da akwai manyan malamai, da akwai matsakaitan malamai, da akwai kuma ƙananan malamai. Da akwai manyan ɗalibai, akwai matsakaita cikin almajirai, sannan kuma da akwai na ƙasa a cikin almajiran ilimi masu yin rarrafe da tatata da suke ƙoƙarin ya za su zama ma almajirai. Wannan tsarin a haka yake, kuma duk wanda yake gudana a cikin harkar karatu ya san cewa a haka tsarin yake. Wannan tasa zaka ga da akwai wani irin zumunci na musamman a tsakankanin ma'abota ilimi, ta yadda da ma'abocin ilimi zai yi kuskure, sai kaga wani ɗan uwansa ma'abocin ilimi ya masa gyara da irin yaran su na makaranta. Sai kaga wanda ba shi da alaka da su ko harkar karatu, iya abin da zai sai koma gefe kawai ya shiru, domin shi baya fahimtar wannan yaran nasu. Wannan ne zai buɗe littafi ya biya, wannan ma sai ya buɗo ya biya. Wannan communication suke da irin yaran su. Wannan kaga akwai zumunci a tsakankanin su. To a bisa wannan gudanarwar zaka ga na sama ya san yana sama, kuma na ƙasa ya san a ƙasa yake, kuma ya san waɗanda suke sama da shi. A ƙarƙashin wannan, a lokuta masu yawa zaka ga yayin da na sama ya hango akwai kuskure a cikin wani abu da na ƙasa yake yi, sai ka ga ya masa tsokaci, domin kada ya ɓanna a cikin ilimi, kada ya zo da abin da babu a cikin ilimi ya shigar, kada ana tafiya akan wani manhaji da wani tsari na karantarwa ya zo da wani abu da zai zama akwai damuwa a cikinsa. Sai ka ga na sama suna ƙoƙarin ya za su yi wa na ƙasan nan tsokaci, domin kada ɓarna ta haifi sakamakon wannan kuskuren da zai aikata. Wannan shine abin da wani lokacin wasu suke kuskure masa, sai su ce ana wa wani hassada. A'a, su a gidan karatu in aka yi maka gyara, wannan gyara sunansa gyara in dai da akwai shi. Baka cewa ana maka hassada in an maka gyara, baka cewa ana maka baƙin ciki idan an maka gyara. A'a, ikhlasin ka da yinka domin Allah shine zai hukunta maka karɓan gyara ko kuma kin karɓan gyara. Wannan haka yake a cikin gidan karatu. A 'yan kwanakin nan kaɗan, Malam Jamilu ya ba da sanarwa akan cewa zai fara karantar da littafin Al-Musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba. Wannan ta sa kunzumin ɗaliban ilimi da wasu cikin malamai suka yi tsokaci akai, suka nuna rashin goyon bayan su akan wannan tsari, akan cewa wannan abu da Malam Jamilu ya zo da shi kuskure ne, tare da bayanin dalilansu. A yayin da aka samu waɗansu ‘'yan kaɗan cikin wasu da suke tare da Malam Jamilu suke ganin a ai ba laifi, za a iya barinsa yi wannan karatu nasa. To a ƙarƙashin wannan nake so zan wajahar da tambayoyi kaman guda uku ko guda huɗu zuwa ga Malam Jamilu. Tambaya ta farko shine, mun sani cewa a tsarin karatu da almajirta, ɗalibi idan zai gabatar da wani babban al'amari yakan tuntuɓi malamansa a matsayin shawara ko neman izini. Shin Malam Jamilu ya tuntuɓi wani malaminsa akan cewa akarmakallahu, a majalisina nake son zan saka littafin Ibn Abi Shayba a majalisina, da Allah akarmakallahu a bani shawara in yi ko kan na yi? A yaƙini na, da Malam Jamilu yana da malamin da zai je yi wannan shawara a gurinsa, wannan malamin zai ce da shi, Malam Jamilu, kada a yi wannan littafin, ba littafi ne na majalisin awam ba. Akwai littafi ma da yake asalinsa na malamai ne suke yin nazari a cikinsa, amma ba littafi ne da za a sashi a majalisi a ce awam su zo su zauna su saurara ba. To idan ya kasance Malam Jamilu ba shi da malamin da ije gunsa yi masa wannan tambayar, a'a, shine i gaban kansa ya ga dacewar ya saka wannan littafi ya karantar. To kaga akwai Malam Jamilu a gefe guda, a gefe guda kuma akwai kunzumin manyan malamai da suke ganin Malam Jamilu bai kamata ka sa ba. Ina ga kamar zai kyautu Malam Jamilu a matsayinsa na ɗalibin ilimi ya girmama fahimtar waɗannan malamai da suka taru a gefe guda, ya rinjayar da ra'ayinsu akan ra'ayinsa. Kamar wannan zai fi zama daidai, amma ban sani ba ko Malam Jamilu yana da wani magabaci a sama wanda ya bashi wannan dama. Wannan shine tambaya ta farko. Dalilin da yasa na kawo wannan shine saboda ya gudana a cikin aiki na malamanmu na sunna cewa sukan tuntuɓi malamansu yayin da wani al'amari babba ya taso musu, ko za su yi talifi, ko sun yi talifin suna son a duba sunansa ko wani abu, ko ma wani abu makamancin wannan, ko sa littafi a majalisi. Malamai sukan ba wa ɗalibansu shawara, ka sa littafi kaza, ka karantar da fanni kaza, ka yi kaza. Shin Malam Jamilu ya yi wannan? Da akwai misali guda ɗaya da zan bamu. Ɗaya daga cikin malamai, Salih ibn Abdul Aziz Alu Sheikh, ya rubuta littafinsa Alwaraqatul Kasira lil Mafahimil Khasira.
Wanda raddi ne yayi wa Muhammad ibn Alawi al-Maliki a littafinsa da ya rubuta yayi wa ahlus sunna sharri da ƙage da ƙazafi, ya sa masa suna Mafahimun Yajibu an Tusahhaha. To lokacin da Salih ibn Abdul Aziz Al Sheikh ya ga wannan littafin na Muhammad ibn Alawi al-Maliki, sai ya masa martani, shine Al-Waraqatul Kasira lil Mafahimil Khasira. To lokacin da ika yi wa malamin sa littafin ya duba, kuma malamin nasa shine babansa, malamin da ya duba littafin ya ga littafi yayi kyau, wannan ɗalibi yayi ƙoƙari, to sai ya ce da shi, amma ina da gyara. Ya ce, akar makallahu, menene? Ya ce, wannan sunan naka da kasa littafin yayi, amma ka canja, a sa masa Hadhihi Mafahimuna, ka canja nakan da ka saka. Shi ɗalibin fa shi yayi aikin, shi ya rubuta littafin, amma malamin ya ce da shi da an canja sunan littafin. Malam Salih ya ce to shikenan. Ya ce sai na ga wannan isharar da malami na ya mun ma'anarta umarni ne zuwa gare ni. Sai ya girmama wannan ishara ta malaminsa, sai ya cire sunan da isa wa littafin, sai ya ɗauki sunan da malamin ya sa, ya sa masa Hadhihi Mafahimuna. To haka malaman mu suke, haka malaman mu suke. Yayin da al'amari ya taso suka himmatu akan wani abu, to sukan je su tuntuɓi malaman su, sai malam mun yi kaza, gashi a duba. To idan kuma malaman suka ce a'a, ba daidai ba ne nan, a gyara, to zaka ga cikin tawazu'u da girmamawa suna karɓar wannan gyaran da malaman su suka zo musu da shi. To haka ya kamata mu zama. Wannan shine tsokaci na na farko. Tsokaci na na biyu shine, shin Malam Jamilu ya kai ya karantar da wannan littafin? Shine tambaya ta biyu. Malam Jamilu a 'yan kwanakin baya akwai waɗansu daga cikin hadisai nasa da aka dinga bijirar da su, wanda zaka ga hadisan suna da wata ma'ana daban, amma fassarar da Malam Jamilu yake musu daban. Mafi kusa da zamu iya tunawa shine hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, wanda yake magana akan lallagen kare a cikin mazubin mutane, lallagen kare a cikin mazubin ruwa wanda za yi alwala ko tsarki da shi. Malam Jamilu ya karanta falyuriqhu, mun ji fassarar da i masa, wanda fassarar daban, abin kuma da hadisin ko kalmar take nufi daban. Wannan hadisi yana cikin Bulugul Maram, Bulugul Maram, amma fassarar da Malam Jamilu yake masa daban ce, ta kuskure ce. Malam Jamilu zai kuskure a fassarar hadisin da yake cikin littafin Bulugul Maram, littafin Bulugul Maram. Wannan yana nufin mustawar Malam Jamilu har yanzu bata gaza ya ci gaba da yin muraji'ar littafin Bulugul Maram ba. To idan Malam Jamilu har yanzu yana buƙatar Bulugul Maram, ya za a ya tsallake duk sauran manya-manyan littattafai kuma ya tafi zuwa ga littafin Musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba? Wannan sai sa nake ganin gaskiya gaskiya da za a tsaya a yi nazari sosai, kaman da akwai buƙatar a sake nazartar al'amura. Sannan mu sani cewa wani lokacin fa mujarradin tarjamar hadisi ba ta nufin fa ka san hadisin, domin bayan tarjamar baki da akwai abin da ake iya kalata daga cikin matanin hadisi na fiqhu da fa'idoji. Wannan ba a maganan waɗansu ababe na saɓanin malamai da sauran abubuwa masu fa'ida masu girma da ake cirewa a ƙarƙashi. Sannan bayan wannan fa ba da muka maganan kuma rijalus sanad ba, isnadin hadisi da bayani akan mazajensa da abubuwa da suke da alaka da wannan da surkullen da yake cikin wayannan ababe, duka sun tattara a cikin irin waɗannan littattafai da suke kawo mana labari da isnadinsa, sannan suka mana matani. To sai nake ganin kamar Malam Jamilu akwai buƙatar a sake duba wannan mas'alar sosai a jinjina, musamman wannan gaba. Sannan idan muka ce tasliman jadaliyan, shi Malam Jamilu ya cancanci ya karantar da wannan littafi. Kai ya ma haddace Musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba, ya haddace Al-Musannaf na Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani, ya haddace Bukhari, ya haddace Muslim, duk ya haddace waɗannan littafan hadisin suna cikin kansa sanadan wa matnan, duka Malam Jamilu ya haddace su. Tambaya ta uku shine, shin almajiran da suke gaban Malam Jamilu a zaune su sun cancanci a karantar da su wannan littafin? Bayan kai malamin ka cancanta, shin su almajiran da suka zo gurin sun cancanci a karantar da su wannan littafi? Allah tabaraka wa ta'ala a cikin suratu Ali Imran da yake cewa ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun. Malaman tafsiri suka ce wa Allah tabaraka wa ta'ala yake nufi da walakin kunu rabbaniyina? Sai suka ce ar-rabbaniyin daga cikin malamai su ne waɗanda suke karantar da mutane ilimi bisigharil ilmi qabla kibarihi, da ƙananan ilimi da ilimi a matakin ƙasa suke karantar da almajirai ilimi kafin su kai su zuwa ga manya-manyan fagage da kuma taskoki na ilimi. Wannan yana nuna malami na Allah ne, malamin da zai ɗauko darasi ko karatu da ɗalibai ya faro da su daga matakin ƙasa.
Wannan ta sa zaka ga za a karanta maka Umdatul Ahkam, a maka Bulugul Maram, a tafi da kai Muntaqal Akhbar, a tafi da kai Jawahirul Bukhari, a tafi da kai Al-Lu'lu' wal Marjan, a tafi da kai Ash-Shama'ilul Muhammadiyya, duka wayannan ga sunan, Al-Adabul Mufrad, At-Tajridus Sarih, ga sunan, a zo a ta karanta kai da su, a zo a ta karantar da mukhtasarat. Haka tsarin yake. Fiqhun Malikiya a ce ka fara Akhdari, Ishmawi, Iziya, Risala, Ibnu Ashir, wane ne su, ga sunan, Askari, a zo sannan a zo a kai ka ga muktasar. Sai an biyo ka daga ƙasa, wanda wannan rayuwa ma haka ta hukunta, kuma tsarin karatu ma haka ya hukunta. Ba zai yi ka kawo mutum makaranta daga primary 1 kai a ce ya tafi primary 6 ba. A sai ya gama primary 1, sai tafi primary 2, sai 3, sai 4, sai 5, sai 6. Haka jami'a, ba za ka shiga kawai ka ce daga level 1 sai level 4 ba. A sai ka fara level 1, sai level 2, sai level 3, sannan level 4. Za ka ga wannan misalin a jikin benenka na gidanka da kake hawa. Idan ka je step ɗinka na bene, sai ka hau step 1, sannan sai ka taka step 2, sannan sai step 3. Amma daga step 1 in ka ce ba za ka miƙa kafa ka tafi step ɗin ƙarshe, sai ga kafa ma ba za ta kai ba. In kuma ka ce dole sai ka hau, sai ga ka faɗi ko ka ji ciwo. To haka tsarin karantarwa take. Dole sai an bi wannan tsari na malamai rabbaniyai, a raini ɗalibai daga ilimi na matakin ƙasa, sannan a kai su mataki na sama. Domin duk ɗalibin da aka ruguza wa tsarin karatu na asali, karatu na tushe, karatu na matakin ƙasa, to babu shakka an cutar da shi. Malamai suna cewa man dayya al-usul hurimal wusul, wanda duk ya tozartar da asali na karatu, tushe na karatu wanda ya kamata a ce yayi foundation da shi, ya tozarta shi, bai itikanin sa ya iya shi ba, to kuma za a haramta masa kaiwa ga wani gaci wanda shi ake son a cimma a duniya ta karatu. Yau duk ɗalibin da kace da shi ya je ya siyo littafin Al-Musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba, sai ga ya je ya siyo shi mujalladi 26, ya juye shi a gida. To yanzu duk majalisin da ake karantar da Umdatul Ahkam zai raina shi. In ya ga ka ɗauko Riyadus Salihin ka tafi makaranta, sai ga kamar na kai yanzu, shi yanzu sama da kai yake. Ya raina wannan ajin kuma bai iya shi ba, kuma wannan din ba zai iya shi ba dan ya masa yawa. Yaushe me ya biya, me ya iya ciki, me ya sani? Bai san komai ba. Kuma ka ɗauko masa shi, ka sa masa shi, alhali a wannan lokacin fa Umdatul Ahkam yake buƙata, Bulugul Maram fa yake buƙata, bai fa san komai ba fa a karatu fa. Saboda haka idan kai ka cancanta, kai ka kai, to shi kuma ɗalibinka yana buƙatar shi ma a duba cancantarsa, shin ya cancanci a biya masa? Idan bai cancanta ba aka karantar da shi wannan, an ci amanarsa, an rusa masa asali, kuma ba zai kai ga yadda ake son a ci ba. Saboda haka zai raina tushen asalin dan kuma bai iya shi ba, ya raina shi, dan haka ba zai koye shi ba, kuma zuwa gaba na saman zai rushe dan bai kai ya ɗauke shi bai ɗauka. Kaga wannan ma illa ce ta uku. Sannan illa ta huɗu, akar makalla, wannan majalisin da aka saka littafin Abubakar ibn Abi Shayba na hadisi ake karantarwa, Usulus Sunna aka gama na al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Usulus Sunna aqida ce sirfan, aqida ce tsurarta zallarta. Ya ɗalibin da ka fara girka shi akan aqida Usulus Sunna, kana gama Usulus Sunna kuma ko sai ka fada da shi Kitabut Tahara. Yanzu ya kwada kuma babu fiqhu, Kitabut Tahara, Kitabul Adhan. Ni ina ga hakan kaman ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. To amma ban na san Malam Jamila akwai kaifin ƙwaƙwalwa, ban san ya zai a murda abin ba. So manhaj, so majalisin ya dawo kenan wani irin majalisi da ba shi da alƙibla. Ana karatun aqida, yanzu kuma an koma Kitabut Tahara. Za an ɗauko Musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba, ana buɗe kuma Kitabut Tahara za shiga. So kaman aka duba abin, za a ga abubuwan sun shiga cikin juna, wanda akwai buƙatar a ɗan tsefe, a ɗan fada da tunani, a ɗan yi shawara da wa'inda ya kamata a ci an yi shawara da su, sai kuma a duba a ga me ya kamata a yi, sai a yi. To wannan shine ni dai a shawara ta a matsayina na ɗan uwa, kuma a babun jan hankali. Eh, insha Allah wannan shine kawai a taƙaice. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Allah ya karɓa mana ƙoƙarin mu gabaki ɗaya, ya sa domin sa muke yi, yafi mana kurakuran mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.